Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Auren Wata Tara. Wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda har suka isa katafaren falon, gaban Zara na faɗuwa, sai da ta kusa ƙauyanci cin karo da haɗaɗɗen Turkey furnitures ɗin da suke shaƙe a falon. Komai na falon 'yan waje ne, ba za ka taɓa cewa a Najeriya kake ba. A rakuɓe ta zauna ɗaya daga cikin kujerun falon tana ta kalle-kalle a wayance wanda ba za ka taɓa cewa tana yi ba. A ranta ta ce, wasu na cikin wahala, wasu ba ma su san ana yi ba. Ji fa don Allah wannan lafcecen gida da kayan cikin shi kamar ba za a mutu ba. Za ki iya tashi ki je ki yi sallah kafin na dawo? Kafin na dawo, ga bedroom can. Ta tsinkayi muryar shi da ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula. Firgigit ta kalle shi kamar mai shirin fashewa da kuka ta ce, amma kuma ni kaɗai za ka bari a gidan nan? Ni tsoro nake ji wallahi karnukan nan kar su shigo su cinye ni ni kaɗai. Murmushin da bai kai fuska ba ya ce, ba zan jima ba zan dawo, babu abin da za su maki. Ba za su shigo nan ba. Ba don ta so ba ta ce, to amma kar ka jima don Allah. Ba tare da ya amsa mata ba ya hanyar waje, tana jin fitar shi ta turo baki. Tare da bin ƙofar da harara ta ce, mugu, Allah sai ya saka min. Ta faɗa tana nufar ɗakin da ya nuna mata don ta yi sallah. Nan ma sai da ta yi ƙauyanci cin karo da kayan alatun da ke ɗakin. Ga gaban mirror ɗin da ke shaƙe da kayan shafa iri-iri. Taɓe baki ta yi cikin sauri ta shiga toilet ta yi alwala ta fito. Bayan ta tada sallah a cikin sauri ta bar ɗakin don ji take a tsorace take. Falon ta dawo ta zauna kan kujera tare da yin tagumi. Sai bayan isha'i ta ji tsayuwar mota. Leƙawa ta yi ta window ta ga shi ne, cikin sauri ta koma ta zauna har ya shigo. Miƙewa
Yawwa! Na zo mu tafi ya Musti? Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, sai gobe. Yana gama faɗar haka ya ajiye take away ɗin da ya shigo da shi tare da yin hanyar ɗayan bedroom ɗin. Da kallo ta bi shi har ya wuce. Tana turo baki ta ɗaga kira da Asma ta yi mata. Ta ce, wai kina ina har na dawo tun ɗazun? Ina Kaduna. Ta faɗa ƙasa-ƙasa, Kaduna kuma? To me ya zaunar da ke? Ya ce sai gobe. Ta faɗa tana shirin fashewa da kuka. Daga ɓangaren Asma ta yi dariya, au, cewa za ki yi amarci za a sha ke da angon naki. Dogon tsaki Zara ta ja cike da jin haushi ta ce, banza 'yar iska, Allah ya kiyaye wannan ya zama mijina. Kit ta kashe wayar tana jan tsaki. Daren ranar dai ta ga MD bai da shirin mai da ita, gashi tun da ya shiga bai fito ba. Bayan ta yi sallar isha'i a falon bacci ya kwashe ta cike da gajiya gararambar da suka sha. A wajen MD ko daman tuni ya yi bacci, don yau akwai gajiya a tare da shi don dawowar shi meeting kenan daga Abuja suka haɗu da su Zara. Washegari around 10 Zara ta shirya tana falo tana jiran fitowar shi, ya fito ya maida ita. Ya fito ya maida ita. Cikin tsadaddan shaddarsa ya fito, ya sha shiga ta alfarma ta manyan mutane. Kallo ɗaya Zara ta yi masa ta yi saurin ƙasa da kanta saboda gabanta da ke faɗuwa. Sosai ta ga ya yi wani irin masifar kyau. A sanyaye ta ce, ina kwana? Mun tashi lafiya? Ya faɗa yana ƙarasowa falon tare da cewa, kin yi breakfast ko? Gyaɗa mishi kai ta yi, i, okay to mu je a sauke ki. Cikin farin ciki Zara ta ɗago ta ce thanks, don ta yi mamaki da zai mai da ita cikin sauri. Sai kuma ta ce, na ga ba ka yi break ba. I, ba na ra'ayi, ya faɗa. Don azumi yake. Taɓe baki Zara ta yi tare da miƙewa ta ce, kai ka sani, muskili kawai. A tare suka jera suka fito gwanin sha'awa kamar wasu masoya don sosai na ga matching ɗinsu. Shigowar mota ya sanya su tsayawa, bin motar MD ya da kallo har ta ƙaraso parking space ɗin. Yana kallon motar kafin ya ga fitowar Amira cikin shigar da ta saba ta ƙananun kaya, direba yana riƙe da akwatinta. Shock a wajen Amira ta yi ganin mijinta sun fito tare da wata daga cikin gidan. Lokaci guda idonta ya rufe, wani azababben kishi ya taso mata. Da ƙyar ta iya daidaita numfashinta da yake ta sarƙe mata, cikin bala'i da masifa ta tunkaro inda suke. Wanda har lokacin su ma kallonta suke, musamman MD da ya yi mamakin zuwanta. Zara ko tuni cikinta ya ɗuri ruwa ganin yadda take tunkaro su.
Tsaye Amira ta yi tare da ɗaure ƙaramin bel ɗin da ta yafa a ƙugu ta ce, yau akwai bala'i a garin nan. Yau akwai bom a Kaduna wanda zai tashi da uban kowa. Wace karuwar 'yar iskar ce wannan Mustapha? Na ce wace 'yar kan uban ce wannan Mustapha? Kallonta MD ya tsaya yi da mamaki ganin ba zai ba ta amsa ba. Amira ji ta kamar a mafarki, cikin zafin nama ta yi kukan kura tare da shaƙo wuyan Zara. Cikin wani irin hargagi ta ce, za ki san kin shigo gonata. Don ubanki shegiya 'yar iska karuwa, yau sai dai uwarki ta haifi wata amma yau ɗin nan sai kin baƙunci lahira. Tunda har kika iya bin mijina, ba ki san kallon mijina ma mace ba ta yi ba bare har na gan ku tare. Tabbas ajali ne ya kawo ki gidan nan, don sai dai a fitar da gawarki daga gidan nan billahillazi. Iya ruɗewa Zara ta ruɗe, ga ta ta kasa ƙwatar kanta daga shaƙar da Amira ta yi mata. Cikin ɓacin rai MD ya daka mata tsawa ya ce, sakarta Amira kafin ranki ya ɓaci, ba na son hauka. Cikin kuka da hargagi Amira ta ce, wallahi sai na kashe ta. Ƙoƙarin ƙwatar Zara MD ya fara amma ya kasa saboda cike da zuciya Amira ta yi riƙo. Ganin za ta illata ta don har ta fara numfarfashi ya sanya MD ɗauke Amira da wani irin gigitaccen mari. Wanda ba shiri ta saki Zara tana dafe kumcinta. Ta ce, ni ka mara Mustapha? An mare ki ɗin stupid mahaukaciya. Mahaukaciya da kishi zai haukatar da ke, kashe ta zaki ko me? Ka faɗa ko me za ka faɗa, in dai akan wannan ne na shirya wallahi, ka ji na rantse sai na kashe tsinanniyar yarinyar nan. Sai dai ni ma a kashe ni, munafiki maci amana. Ashe fasikanci kake shi yasa kake tahowa ƙasar ka ƙi waiwayata? Ashe karuwai kake kawo min har cikin gida? Wallahi da wani ne ya bani labari ba ni na gani da idona ba, ba zan yarda ba, fasiki maci Ba ta ƙarasa maganar ba sakamakon saukar marin da ta ji tas tas har guda uku. Wani ihu ta buga tare da nuna kanta ta ce, ni ka mara akan wannan karuwar Mustapha? Ai ko za ka san ka mare ni. Ta faɗa tana tunkarar inda Zara ta durƙushe tana mai da numfashi. Sosai kalaman Amira ke dakar mata zuciya, ganin ta yi wajenta ne ya sanya ta saurin tashi. Ta ɓuya a bayan MD. Sai lokacin ta samu damar fashewa da kuka. Wallahi Amira kika ƙara taɓa ta za ki ga ɓacin raina yanda ba ki yi tunani ba. Wai hauka ne kike ko me? Me kike shirin aikatawa saboda kishi ya rufe miki ido? Cikin kuka Amira ta ce, za ka ga hauka Mustapha, za ka san ka taɓo ni. Ka jira fitowata. Ta faɗa kamar wata mahaukaciya tare da yin hanyar ciki. Ganin hakan ya sanya Zara ruɗewa, cikin kuka ta ce, don Allah ka fitar da ni daga gidan nan, na shiga uku. MD ya ma rasa yadda zai yi, cikin sauri ya nufi parking space tare da ɗauko mota. Zara har da tuntuɓenta wajen shiga, tana shiga suka ga fitowar Amira hannu ɗaya da taɓarya, hannu ɗaya kuma lafceciyar wuƙa mai kamar adda. Iya ruɗewa Zara ta ruɗe, duk addu'ar da ta zo bakinta yi take. Cikin kuka ta ce, ka yi sauri kar ta ƙaraso, na shiga uku ni Fatima. Wannan wace irin masifa ce? Ta faɗa tana fashewa da kuka, da ƙarfi ya ja motar. Horn ɗaya mai gadi ya buɗe masa, da gudu Amira ta nufo su tana ihu. Taɓarya da wuƙa a hannunta ta ce, ka buɗe musu gate, ka buɗe musu gate suka fita wallahi a bakin aikinka. Lokacin har motarsu ta fita, wata nannauyar ajiyar zuciya Zara ta sauke amma duk da haka gabanta faɗuwa yake. MD ko mamaki ne cike a ranshi. Bai taɓa tunanin haukan kishin Amira ya kai haka ba. Wata irin zufa ce ke keto masa har suka isa Zaria cikinsu ba wanda ya ce uffam. Daidai ƙofar ABU ya yi fakin tare da ciro bandir ɗin 'yan dubu-dubu ya miƙa mata. Girgiza kai ta yi lokacin gabanta faɗuwa yake, ta ce, a'a na gode. Wani irin kallo ya mata tare da cewa, ba na ba da abu a mayar min, doka ta ce wannan. Ki kiyaye, kin ga damar in kin ga dama ki yadda su ko ki yi sadaka, wannan ba damuwata ba ne. Amsa Zara ta har za ta fita ya riƙo hannunta, wanda duk da suna cikin tashin hankali bai hana shi jin shock ba. Muƙulli ya danƙa mata ya ce, ki kwashe kayanki ki koma gidana da ke nan. Kar na dawo na iske ba ki koma ba. Tana shirin fashewa da kuka ta ce, don Allah kar ka ce sai na koma, wallahi ba na jin daɗin zaman can. Umarni na baki ba shawara ba, sannan kar ki koma ki ga abin da zai faru. Hawaye na zuba a idonta ta ce, to ta yaya zan iya zama a wannan gidan ni ɗaya? Wallahi ni ba zan iya zama ba. Wani tunani ne ya zo masa kuma haka ne, ba za ta iya zama gidan nan ba ita ɗaya. Ɗagowa ya yi ya kalle ta da har lokacin hawaye ba su bar zarya a idonta ba ya ce, gobe zan shigo garin around 4. Idan na tafi sai ki koma hostel ɗin, hakan ya yi miki ai ko?
Sai ta samu kanta da ɗaga masa kai, a hankali ta fita daga motar har ta ɓace masa. Ganin bai bar kallon ta ba kafin ya sauke ajiyar zuciya. Kanshi ya haɗa da sitiyarin mota, ya yi minti 10 ba tare da ya ɗago ba. Ya rasa abin da yake masa daɗi, da ƙyar ya iya tashi ya driving ya juya Kaduna. Tun a hanya yake jin ringing wayarsa bai ɗaga ba. Ganin miss call ɗin ya yi yawa ya sanya shi dubawa, yana ganin lambar Ammi ce sai da gaban shi ya faɗi. A sanyaye ya ɗaga saboda kiran da ya shigo. Duk inda kake ka zo ka same ni a gida yanzun nan. Yanayin yadda Ammi ta yi maganar ya tabbatar masa da tana cikin fushi. A sanyaye ya ce, ga ni nan zuwa Ammi. Bata amsa ba ta katse kiran, numfashi mai zafi ya fesar kafin ya ci gaba da driving cikin rashin nutsuwa. Ko da ya isa Kaduna, kai tsaye gidansu ya nufa, a falo ya tarar da Ammi. Sai Cuci gefenta tana danna waya, Amira na kan sofa ita ma ta haɗe kai da gwiwa tana kuka. Girgiza kai kawai ya yi don yanzu kam ya tabbatar da kishin Amira ya wuce yadda yake tunani. Kenan Ammi ta zo ta sanarwa? Waje ya samu a falo ya zauna, ba yabo ba fallasa Ammi ta amsa gaisuwar da ya mata. Sannan Cuci ta gaishe shi kamar koyaushe. Yadda take gaishe shi, ajiyar zuciya Ammi ta sauke tare da kallon MD ta ce, yanzu Amira take zo min da wata magana wacce ta kusan girmama tunanina. Haka ne, gaske ne koko? Ba tare da nuna alamun damuwa ba ya ce, wace magana kenan Ammi? Kallon Amira da ke kuka har lokacin Ammi ta ce, maimaita abin da kika faɗa min. Kamar mai jira cikin kuka Amira ta ce, da mace na kama su a gidana. Da mamaki MD yake kallon ta, cike da mamaki ya ce, kika kama mu Amira fa kika ce? Za ki iya rantsewa da Ƙur'ani akan kin kama ni da wata mace? Tana kuka ta ce, ba kamawa na iskanci ba ai. Kamawa na Bahaushe, kun fito tare kai da ita daga falonmu. Kallon mamaki Ammi da Cuci suka dinga binta da su. Cuci ta ja dogon tsaki ta ce, daman ba na faɗa miki ba Ammi, sai ka ce dai baki san halin yaya ba. Na san wallahi yaya ba zai taɓa aikata abin da ta zo ta faɗa ba, sharri ne kawai take neman ƙulla masa don munafurci. Ta ja tsaki. Ɗaga mata hannu Ammi ta ce, kar na ƙara jin bakinki a nan auta. Amira sa'arki ce, kar na kuma jin bakinki a maganar nan. Tana turo baki Cuci ta tashi tare da gallawa Amira harara da ita ma Amira hararta take. Dan dama can ba sa jituwa. Ta bar falon tana jan tsaki. Mai da hankalinta wajen Amira Ammi ta ce, faɗa min gaskiyar abin da ya faru. Har lokacin kuka take. Nan ta labarta wa Ammi komai da ta gani iya gaskiyarta har tafiyar da ya da ita da shaƙar da ta yi wa yarinyar. Kallon MD Ammi ta ce, haka ne babana? Ba tare da tsoro ko shakku ba ya ce, haka ne Ammi. Me ya haɗa ka da mace babana har cikin gidanka kuma alhalin ba kowa a gidan? Tambayar da tun farko ya kamata ta yi amma ta kasa. Ya faɗa yana hararar Amira, to yanzu faɗa mana me alaƙarka da ita? Numfashi ya ja kamar ba zai magana ba sai kuma ya ɗago ya ce, ƙanwar Jabi ce. Tare suka zo, ba ta da lafiya ya dawo da ita daga asibiti. Sai aka yi mishi kiran gaggawa a kamfani. Kasancewar gidana ne inda ya fi kusa da inda yake, shi ne ya nufo gidana da ita ya tafi. Kasancewar ba ta da lafiya sai ya ce ta jira shi a nan kafin ya dawo. Ganin ya jima ne ya sanya na ce bari mu fito kawai na sanya direba ya kai ta gida. Shi ne fa. Salati Ammi tai tana kallon Amira ta ce, to fa kin ji kike tada jijiyoyin wuya yanzu. Dan Allah wannan da me ya kama? Wannan wani irin zafin kishi ne gare ki Amira? Ba bincike ba komai kin kama 'yar mutane da duka, ba ma lafiya gare ta ba. Yanzu dan Allah iyayenta muna mutunci da su suka ji za su ji daɗi kuwa? Goge hawayenta Amira tai ta ce, ki yi haƙuri Ammi, ban kawo komai a raina ba ne, sharrin shaiɗan ne. Taɓe baki Ammi ta ce, Allah ya kiyaye. Ta miƙe ta bar falon cike da jin haushi. Matsowa ta yi kusa da MD da ya lumshe idon shi ta cikin sigar ban haƙuri ta ce, ka yi haƙuri honey don Allah. Bai tanka mata ba, haka bai ba ta amsa ba. Tana shirin fashewa da kuka ta ce, please honey, don Allah ka yafe min, ka san komai na yi shi ne saboda son da nake maka. Tsananin kishinka ne ya sa na aikata komai. Ɗagowa ya lokaci guda ɗaya ya kalle ta ya ga irin yadda idonta ya ja. Girgiza kai ya ce, kishi hauka ne Amira, haka ake kishi? Yanzu da kin kashe 'yar mutane ki ce musu me? So kike ki ja mana bala'i? Sannan ji maganganun ɓatancin da kika dinga faɗa min. Matsayina na mijinki, hakan da kika yi tarbiyya ce? Ko an gaya miki haka ake kishi?
Kama hannun shi sai tana kuka ta ce, "Ka yi haƙuri honey, ba na iya control ɗin kaina ne akan kishin da nake maka." Taɓe baki ya yi bai ce mata komai ba. "Yi haƙuri, don Allah kar ka yi fushi." Ɗagowa ya ga yadda ta yi kalar tausayi, lokaci guda sai ya sakar mata murmushi ya ce, "Ya wuce, my Mira." Ajiyar zuciya ta sauke tare da kwanciya a jikin shi ta ce, "Thanks, mijin da ya fi na kowa." A hankali ya zame jikin shi da nata don kar Ammi ta fito. A tare suka je suka yi wa Ammi bankwana. Sannan suka kama hanyar gidansa. A hanya MD sai mamaki yake yadda ya iya shirya wannan ƙaryar. Around 10 PM suna zaune a falo ta narke masa a jiki ta ce, "Honey, baka tambayi ya aka yi na dawo yau ba." Yana wasa da gashin kanta ya ce, "Sai kin faɗa." Cikin farin ciki ta ce, "Gajiya ne da zaman kaɗaici. Kuma ba zan juri rashin ka a kusa da ni ba, shi ya sa na yanke shawarar biyo mijina ko na samu lada." "Kin kyauta." Ya faɗa. Nan suka ɗan taɓa hira kaɗan kafin su je su kwanta. Sosai Amira ta yi mamakin yadda MD bai yi ƙoƙarin yi mata komai ba. A ranta ta ce, "Huta roro, Allah ya taimake ni." Don ta san irin wahalar da take sha, musamman idan suka jima ba sa tare. Da wannan tunanin har barci ya ɗauke ta wanda bata kawo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.